Akan wannan gabar muke ƙara roƙon alfarma da na goyon baya da kuma roƙon alfarma na ƙuri'a a ranar 17 ga wata in Allah ya kai mu, a zaɓi jam'iyyar PDP daga sama har ƙasa, kuma tare da mataimakina, tare da kuma kansilolinmu guda 20 da suka fito daga gundumomi 20 na ƙaramar hukumar Bauchi da izinin Allah. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Kauran Bauchi Media TV.
Sunana Mahmud Baba Maji, ni ne ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Bauchi a ƙarƙashin jam'iyyar PDP mai alamar lema a zaɓe mai zuwa na ranar 17 ga watan Agusta in Allah ya kai. To akan wannan gabar muna farawa da miƙa godiya wa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wannan dama, kuma muna ƙara godiya wa mai girma gwamna jagoranmu Distinguished Senator Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi bisa ƙoƙari da huɓɓasa da kishi da yake da shi wurin kawo ci gaba ta fanni daban-daban wa al'ummar jihar Bauchi. Akan wannan gabar muna ƙara godiya ta musamman wa shugabancin jam'iyyar PDP baki ɗaya. Muna kuma ƙara godiya har ila yau wa shugabanci na wato masu ruwa da tsaki, stakeholders na ƙaramar hukumar Bauchi ƙarƙashin jagorancin mai girma Jarman Bauchi da izinin Allah. Muna ƙara godiya wa al'ummar ƙaramar hukumar Bauchi baki ɗaya bisa damar da suka bamu a baya 2020 zuwa 2022 wadda muka shugabanci ƙaramar hukumar Bauchi. Kuma muna ƙara amfani da wannan dama mu ƙara kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Bauchi da su duba da cancanta da dacewa a wannan zaɓe mai zuwa da kuma ayyuka da mai girma gwamna yake shimfiɗawa a jihar Bauchi da waɗanda mu ma muka yi a baya a ƙaramar hukumar Bauchi bisa goyon bayansa da dama da ya bamu, da su duba su ga cewa an sake bamu wannan dama a ranar zaɓe na ranar 17 ga watan Agusta. In Allah ya so ya yarda, idan muka samu muka shiga ƙaramar hukumar Bauchi, muna da ayyuka da muke da ƙarfin gwiwa cewa in Allah ya so ya yarda, lura da hali da al'umma suke ciki na ƙuncin rayuwa, na rashin abin yi da kuma yunwa da fatara da ake fama da shi a yanzu, wayannan su ne wurare da izinin Allah wadda za mu ba da muhimmanci, za mu yi la'akari da shi wurin ganin cewa mun kawo wa al'umma a hanyoyi na yadda in Allah ya so ya yarda za a samu sauƙi da sanyi wurin gudanar da al'amura na yau da gobe da izinin Allah. Muna amfani da wannan dama har ila yau mu ƙara jaddada wa al'ummar ƙaramar hukumar Bauchi cewa za mu yi amfani da damar nan wurin ganin cewa mun ba da muhimmanci wa ɓangaren abin da ya shafi harkar ilimi. Za mu yi amfani da dama mu ba da muhimmanci wa abin da ya shafi harkar lafiya. Za mu yi amfani da wannan dama in Allah ya so ya yarda mu ba da muhimmanci wa abin da ya shafi harkar noma da dai sauran manya-manyan muhimman wato ɓangarori wadda suka shafi ci gaban al'umma a ƙaramar hukumar Bauchi. Da mafi yawancin harkokin kasuwannin da manyan kasuwannin suna nan a cikin garin Bauchi. To mai girma gwamna a lokacin da nake a kwamishina na commerce, ni ya bani wannan dama ɗin a ƙarfi da haɗin gwiwa tare da wasu ministries domin a ga an wato inganta wa'innan kasuwanni. To insha Allah wannan dama ne kamar za a ce wato kaya ne ya tsinke a gindin kaba in Allah ya sa muka samu wannan dama, domin za mu mai da hankali a kai mu tabbatar mun kai wannan haƙar ta cimma ruwa in Allah ya so ya yarda. Duniya kaf ta ɗoru ne akan tattalin arziki. To a nan za mu mai da wato muhimmanci, za mu ba da muhimmanci a wannan wuri don ganin cewa an tafi tare da 'yan kasuwanni, an tafi tare da masu sana'o'in hannu, an tafi tare da dukkan masu ruwa da tsaki a ƙaramar hukumar Bauchi da izinin Allah.